Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muke gani, wannan shine product na Fuel Factor X. Wannan roba ne wanda yake zuwa daga kamfani kuma yana ɗauke da 120 ml a cikin shi. Wannan kuma shine na sachets wanda yake ɗauke da 10 ml. Kamar yadda muka gani a bayanin yadda ake yin amfani da shi, kowanne 10 ml ana sawa a 100 liters ne na petrol ko kuma diesel. A gas kuma kowanne 3 kg ana sa mishi 0.5, 6 kg shi ake sawa 1 ml. A saboda haka ne ya saka, saboda yawanci mutanen mu suna buƙatar kaɗan, ko dai wanda za su yi amfani da shi a motoci da mashinan ko kuma wanda za su sayar. Ana yawan requesting daga wurare daban-daban. Wannan dalilin ya sa muka samo robobi waɗanda wannan roba ɗin tana iya ɗaukan 30 mil, tana iya ɗaukan 20 mil da 10 mil. Kuma wannan roba ne wanda yake da protection sosai ta yadda ba za a yi maka tampering da shi ba duk inda za a kai maka a faɗin Najeriya. Idan muka duba za mu ga akwai wani murfi wanda yake a ciki, sai an ɓama shi an rufe, sannan a zo a sanya wani daga sama. Wannan za a ɓama shi, wanda idan ka tashi da hannu baka isa ka buɗe shi ba, sai ka sa baki sannan za ka iya buɗe shi. Sannan akwai murfi daga sama. Idan muka duba, duka waɗannan suna ɗauke da waɗannan murafe kamar yadda muka faɗa. Idan 30 mil kake buƙata, gashi. Idan 20 mil ne, shi ma za a ɗura maka a ciki, gashi za a baka shi, wanda is protected, ba zai samu tampering ba, sai ka sa bakinka idan an kawo ma za ka iya buɗe shi. Sannan yanda zaka ke auna wa mutane, tunda mutanen yanzu ba za a yi maganan ana sa 100 liters ba ko 50 liters. Yawanci zaka samu masu mashinan mu, masu generator mu suna saka 1 liter, 2 liters ne. To ana amfani da sirinji 2 mil wurin awunsa. In muka duba, wannan sirinjin 2 mil ne. Wannan 2 mil din yanzu idan mutum zai saka fetur lita 1 ko kuma diesel lita 1, ya zaka auna mishi wannan 0.1 mil din? In muka duba za mu ga akwai kara-kara a jiki. So wannan karan na farko ba da shi zaka fara lissafi ba. Kara na biyu shine 0.1 mil, kara na uku shine 0.2 mil, 0.3 mil, 0.4 mil, 0.5 mil. In muka duba zaka zo hakan 1 mil. Idan mutum kenan zai saka lita 10, zaka sa mishi 1 mil. Idan mutum zai saka lita 20 shine zaka sa mai 2 mil. So zaka iya auna wa mutane da wannan syringe din. Kuma mun faɗi price na yanda ake saida shi. So yana da riba tsababa kamar yanda muke bayar da shi a farashi na sari, musamman ga waɗanda suke so za su ci gaba da yin oda. Kaga su ma suna buƙatar su samu wani abu. Mukan ba da wannan 10 mil din akan farashi na ₦7,000. Haka idan a cikin roba din ma aka auna maka shi, shi ma dai ₦7,000 ne. Kai kuma zaka sayar da shi akan duk 0.1 mil ₦100. Zaka sayar da 10 mil kenan akan ₦10,000 in ka auna. A saboda haka kana da riban ₦3,000. Idan kuma daga kamfani ka je ka sayo, kamar yadda muka yi videos na yadda ake yin oda da komai, zaka ga zaka saya a farashin dala ne. Za ku iya koma YouTube channel ɗinmu domin kallon wannan videos ɗin na yadda ake rijista da shi affiliate marketing platform ɗinsu, a iyo oda a saida shi insha Allah.